Mabiya tashar Jakadan Alheri YouTube TV, muna muku jinjina da gaisuwa ta musamman, sannan muna tunatar da ku da kar ku manta ku danna muna subscribe, ku yi sharing, sannan ku danna muna like domin faɗaɗa ayyuka wannan tasha mai tarin alheri. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa. To bari in yi bayani na cikin gaggawa domin ɗan sharhi akan abin da ya faɗi. To bari in fara da maganan da ya yi wato a littafin John 10:30, wanda a wannan aya da sura na Bible yake nuna cewa wai Jesus ya ce na da allantaka. Duk da dai wannan bayani ya kamata a ce darasi ne na musamman, to amma bana so in kauce daga abin da muke tattaunawa, bari in yi bayani kaɗan. Ya ce a John sura na 10 aya na 30, wata inda Jesus ya ce ni da babana abu ɗaya ne, ya ce wai hakan yana nuna wato yana da allantaka. To yanzu duk wanda ya karanci darussan karantar addinai, wannan bayani na John sura na 10 aya na 30 inda ya ce ni da babana abu ɗaya ne, aka tsaya a gurin. Irin wannan bayanan su ake kira fraud quotation, ta inda wato ake samun before and after text. To ka san addini ba a fassara aya da molanka ba madogara. To wani yanayin dalili ne yasa Jesus ya ce ni da babana abu ɗaya ne? Yanzu kamar ni ne in ce ni da pastor abu ɗaya ne. Dole wani tambaya wato ya shigo zuciyanku. Saboda shi ba Bahaushe ba ne, ni kuma ba yarensa ba ne. To na san za ku ce Muhammad Awal ka mana bayani me yasa ka ce kai da pastor abu ɗaya ne. To ni kuma a nan zan ba ku hujja na in ce yana koyarwa, ni ma ina koyarwa. Shi malamin addini ne, ni malamin addini ne, kun ga a wannan tsarin mun zama wato abu ɗaya. To abin da Jesus yake nufi kenan wato a John Sura na 10 aya na 30. To yanzu zan karanto tun daga John chapter 10 zuwa 23 har zuwa 13. A nan za ku ji yanayin dalilin da ya sa ya faɗi hakan, sai ku yanke hukunci. An fara ne da cewa Jesus yana tafiya a cikin temple wato na Solomon. Sai Yahudu suka zo suka kewaye shi suna wato nuna masa yatsa. Suka ce in kai ne Christ ka gaya muna wato a bayyane. Kai mutum ne kuma kana bayani kaman Allah. Sai Jesus ya ce musu na gaya muku amma ba ku yarda da ni ba. Ya ce in ba ku yarda da ni ba ku yarda da ayyukan da nake yi. Ya ce tumakai na wato mabiyansa suna jin kalmomina suna bina. Ya ce kuma ina shiryar da su hanyar rayuwa da har abada, kuma wato mahaifi wanda yasa suka yi imani da ni yana sama da dukanku. Ya ce kuma babu wani daga cikin ku Yahudawa da zai ɗauki mabiyana wato daga hannuna. Ya ce haka kuma ba za ku iya ƙwace su daga hannun Allah ba saboda ni da babana wato abu ɗaya ne. To kaga daga wannan bayanin zaka fahimci cewa abin da yake nufi wato a manufa shi da Allah abu ɗaya ne. To kamar fa in ce muku ne da Annabi Muhammadu da Jesus da kuma Allah wato abu ɗaya ne amma a manufa. Amma ba a ƙarfi ba, ba a iko ba, ba a allantaka ba. To yanzu kamar in ce muku ni shekara na sama da 25 ina zaga duniya ina yaɗa wannan da'awa, sai in ce muku da ni da Allah wato manufar mu ɗaya ne. Za ku ce me yasa zan ci hakan? Saboda Allah yana nufin ne shi ma duk mutanen duniya wato su shiryu. To duk malamin da ya tashi yana da'awa a karɓi addini, to a manufa wato shi da Allah wato abu ɗaya ne. To abin da Jesus yake nufi ne da babana abu ɗaya ne ba wai allantaka ba. To yanzu bari mu koma wato bakin darasinmu. Na tabbatar da cewa ba a gice Jesus ya mutu a cross ba wato don ya ceci 'yan Adam. Shi mutum ne, kuma ku duba abin da Bible ya faɗa wato a cikin littafin Jona a Sura na 25 wato aya na 4. To ku saurari bayanin sai ku zo ku mun bayani cewa Jesus ɗan Allah ne ko kuma Allah ko kuma wani abu. Ayan Bible ɗin ya ce, ta yaya za a yi a samu wani ɗan Adam wato ya haɗa kansa wato da Allah? Bari sake maimaitawa, ayan ya ce ta yaya za a samu ɗan Adam har ya haɗa kansa da Allah? Aka ce ta yaya zai kasance a tsarkake ko shi waye wanda in dai mace ne ta haife shi? A fa bayanin Bible to ta yaya aka haifi Jesus? Mata ne kaga ta haife shi. Bible ya ce duk wanda mace ta haife shi ba zai taɓa zama tsarkakakke ba, ya ce ba da zunubi. Suka ce wata da taurari ba komai ba ne a gaban Allah, balle kuma a ce ɗan Adam. Bare ɗan Adam da aka haifa wanda ake kiransa wato ɗan mutum. Suka ce tamkar maggot ne, ka tambayi Kiristoci waye ake kira wato da Son of Man. Jesus ne, kuma Bible ɗin ya ce ko da Son of Man tamkar maggot ne a gaban Allah, ya zai haɗa kansa wato da Ubangiji? To sannan fasto ya yi bayani akan Allahntakan Jesus inda ya yi bayani wato ya yanko daga cikin aya a John na 14 aya na 68 inda ya ce ni ne hanyan kuma ni ne gaskiya kuma ni ne haske, ba wanda zai je gurin mahaifina sai ta gurina. Ɗazu ya faɗi haka, ya yanko ne domin ya tabbatar da cewa wa Jesus yana da allantaka akan cewa ba wanda zai je aljanna wato sai an bi ta gurin shi. To an ban yi bayani a wannan darasi a ƙasan Hawaii, wato Hawaii da yake ƙasan United States. Kuma na yi bayani a University na Honolulu a wannan ƙasan ba za taɓa mantawa ba shekaru 2 da suka wuce. Wani ya ce, Mr. Muhammad Awal, ina da tambaya. Ya ce ka yarda Jesus Christ wato shine hanyan? Na ce wallahi na yarda shi hanya ne. Ya ce min ka yarda Jesus gaskiya ne? Na ce da ƙwarai da gaske na yarda Jesus wato gaskiya. Ya ce ka yarda shine hanyan, ba wanda zai je gurin mahaifinsa sai an bi ta gurin shi? Na ce eh ƙwarai na yarda da hakan ma. To sai na ga jikinsa ya sanyi saboda na ce na yarda da duk haka.
Ya ce yau ne na fari da na fara gani mai wa'azin musulunci ya ce ya da duka wa'innan. Na ce na da duk hakan, amma fa ina da ƙarin bayani. Na ce yanzu ga tambaya. Na ce yanzu ka gaya mun, a lokacin Annabi Nuha wace hanya ne kaɗai wanda mutum zai bi ya samu haske da tsira? Kaga lokacin ma ba Jesus. To haka lokacin Annabi Musa da Annabi Ibrahim, wani hanya ne kaɗai wanda za a bi wato a samu gaskiya da tsira? Saboda dukansu a lokacinsu hanyarsu shine kai tsaye zuwa gurin wato Allah Maɗaukaki. To duka lokacinsu su ne kaɗai wato hanyar kawai. Abraham, Moses, Jeremiah, Isaiah, Sunehim, su Habaku, dukkansu kalmomin da suke faɗi kalma ne wanda Allah ne ya ba su, saboda haka kalmansu shine gaskiya. Kuma babu wanda zai je aljanna idan bai bi dokoki da umarnin wannan annabin da yake wannan zamanin a lokacinsu ba. To ai kaga a Bible Jesus shi kansa bai ce ni ne kaɗai hanyar ba, ban san ko ka lura da bayanin ba. Cewa yi shine hanyar, kuma ƙwarai tabbas shine hanyar, amma fa lokacin zamaninsa. To kuma kafin Jesus ɗin ma ya gushe, wato a cikin littafin Bible ya yi bayani a John Sura na 4 aya na 15. Ya ce in kuna so na, to ku dinga bin dokokina, kuma zan yi addu'a ma Ubangiji ya turo muku wani wanda zai zo wato bayan ni. Ya ce Ubangiji zai turo muku wani mai shiryarwa wato bayan ni. To kun ga hakan yana nufin wato tunda akwai mai shiryarwa baya, kamar in na ce wato zan baka wani Kur'ani, wato da ina nufin na bayar kenan, to yana nufin cewa wato Ubangiji zai sake turo wani. To tambayan yanzu wa aka turo mai shiryarwan? Jesus. Ya ce bayan tafiyansa za a turo wani wanda zai zo mai tsoka da jini da fata, wanda zai zo ya ci gaba da abin da yake. To ba wani ba ne, Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
To a nan za mu ɗan dakata domin jin ƙarashin bayanin Sheikh a cikin wannan muƙabala. Ku ci gaba da bibiyan mu a tashar ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV. Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.